Ɗaunin gwamnatin tarayya zuwa ga jihohi ya ƙaru da kuɗin da suka kai naira tiriliyan 1.12 daga watan Yunin 2023 zuwa Disambar 2023, kamar yadda binciken kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN ya nuna. Shin waɗanne aikace-aikacen ci gaban ƙasa jihohi ke aiwatarwa da waɗannan kuɗaɗe? Domin kuwa binciken ya ce a baya zuwa Yunin 2023, jihohin Najeriya na samun naira tiriliyan 1.19. Amma cikin watanni 7 kuɗaɗen suka koma naira tiriliyan 2.31. A baya kafin cire tallafin mai kuɗaɗen ba su kai haka ba, amma rahoton ya nuna cewa bayan cire tallafin man fetur a Najeriya, kuɗaɗen da ake rabawa jihohi ya kusa ninkawa daga ɗaunin baya. Kazalika, daga watan Janairu zuwa Yunin 2024, Kwamitin Raba Ɗaunin Kuɗi na Tarayya FAC ya raba wa jihohin naira tiriliyan 2.16 ga jihohi 36 na Najeriya. Binciken kamfanin nan ya ce dukkanin waɗannan kuɗaɗe da aka ba jihohi a matsayin ɗauni ba a ma lissafta da kaso 20.6 haƙƙin ƙananan hukumomi 774 ba. Ku bayyana mana ra'ayinku dangane da waɗannan kuɗaɗe da aka ce gwamnonin jihohinku sun karɓa a comment section.
DW Hausa.